Me aya ta gaba ta ce?
يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون.
Ya'lamuna zahiran min alhayatid dunya, sun san zahiri na rayuwar duniya, wa hum anil akhirati hum gafiluna, amma su game da lahira Allah madaukake ya ce gafalallu ne. Allah ka tsare mu. Kar ka yadda ilimin kai tsaya ga duniya kawai, abin da ya shafi addinin Allah kana baya, to mutum ya shiga ƙarƙashin wannan aya. Ka duba tafsirin Ibn Kasir. Ibn Kasir ya ce aksarun nasi laysa lahum ilmun illa bid dunya wa shu'uniha. In ka dubi duniya, akasarin mutane iliminsu ya shafi duniya da sha'aninta. Saboda haka inda za ka dubi yaranka, yaranka nawa ne kake son su karanta musulunci? A'a, ka fi son dai a ce wannan likita ne, wannan injiniya, wannan kaza, wannan kaza, wannan kaza. To ba ka san a samu malami dai wanda zai ɗan yi wa'azi ko? Allah ya ce ya'lamuna zahiran min alhayatid dunya, sun san zahirin rayuwar duniya, amma lahira Allah ya ce hum gafiluna. Allah ka tsare mu. Musiba ce duk wanda Allah ya danganta shi da gafalalle, to babu shakka akwai asara a tare da shi. Yace idan kaga mutane sun dage, fahum fiha huzzaqun, idan kaga an dage to duniya ne. Azkiya'un fi tahsiliha bi wujuhi makasibiha, duk wata ƙwarewa na yanda za a gyara duniya ɗan adam ya sani. Saboda haka ilimin kimiyya ta yanda za a gyara hanya, ta yanda za a gina gida, ta yanda za a tona wani abu, duk wannan ɗan adam ya yi nisa. Amma idan wahum gafiluna an umuri dini, za ka ga mutum ya kai makura a injiniyarin, kuma musulmi ne, ka ce mai da Allah taimaka ka fassara min Fatiha mana, to sai a ji kunya. Wa ma yanfa'uhum fi daril akhirah, tsakanin ilimin ka biyu ɗin nan wanne ne zai amfane ka a lahira, da sanin fassaran Fatiha da ilimin da ka samu na injiniyarin? Wancan yana da kyau, zai gyara duniyar ka, wannan fa zai gyara ma duniyar da lahira. Amma sai ya zamanto ba mu damu da lahirar ba. Wannan magana ce ta Allah da take nuna akasarin mutane haka nan suke. Allah shi kare mu. Sai ya ce awalam yatafakkaru.
أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون.
Awalam yatafakkaru, shin ba su tunani fi anfusihim ga halittan kawunan su su kansu? Wato ka dubi halittar kanka, ka dubi halittar ka kai kanka. Ma khalaqa Allahu as-samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqq wa ajalin musamma. Ka zauna ka nutsu, ka dubi halittarka, ka dubi halittan samai da ƙasa, kai ka san ba banza Allah ya su ba, akwai manufa, akwai manufa kuma akwai lokaci. Kuma dukkanmu mun san akwai lokaci, domin lokacin muka tinkara, dukkanmu wannan lokaci muke ta tinkara, saboda duk dabaraka ba za ka hana mutuwan nan zuwa ba. Kamar yadda aka same ka haka kuma za a waye gari babu kai. Haka ana ta tafiya, ana ta tafiya. Ashe kenan akwai wani ƙarshe. Idan kowa zai mutu, ashe akwai inda muka dosa kenan, akwai ajalin musamma. Wa inna kasiran minan nasi bi liqa'i rabbihim kafir Allah kafiruna. Allah ya ce kuma da yawa daga cikin mutane suna kafurce mu haɗuwarsu da Allah. Da yawa ba su yadda za su haɗu da Allah ba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Da yawa za ka samu tunaninsa shine in ya mutu shikenan kawai. Me Allah ya ce a gaba?
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وأثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Awalam yasiru fil ardi, shin ba za su yi tafiya a cikin ƙasa ba? Fa yanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, su dubi yadda aƙibar waɗanda suka gabace su ta kasance. Wato in ka zagaye duniya za ka ga mutanen da waɗanda sun yi rayuwa a doron ƙasa kafin mu zo. Sai Allah ya ce mana kanu ashadda minhum quwwatan, waɗanda suka rayu a doron ƙasan nan kafin mu sun fi mu tsananin ƙarfi. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala, kanu ashadda minhum quwwa wa asarul arda, sannan sun noma duniyan nan noman da ba ma yin irin ta a yau. In ji Allah. Asarul arba, duk noman da kaga muna yi bai kai na mutanen da ba. Wa amaruha, sun raya duniyar aksara mimma amaruha, fiye da yadda muke raya duniyar nan, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma da yawa hatta masana suna faɗin wannan ai, domin shi Allah subhanahu wa ta'ala bai tabbatar maka sirrin duniya ba, shi kaɗai ya sani. Amma ya gaya maka cewar an yi waɗanda sun fi ka, duk abin da kake ji da shi a duniya an yi wanda ya fi ka. Waja'atuhum rusuluhum bil bayyinati, manzanninsu sun zo musu da hujjoji bayyanannu. Fama kana Allahu liyazlimahum, suka karyata manzanni, shi ko Allah bai zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yazlimuna, su suka cuci kawunansu. Summa aqibat kana aqibatan lazina
ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون.
Summa kana aqibatal ladina asa'u su'a, ƙarshen waɗanda suka munana aiki shine mummunan aiki. Wato wannan aya tana cikin ayoyi da malamai suka gano wata hikima ta ilimi da Allah Maɗaukaki ya sa. Wato hikimar ita ce, aqibatul hasanati hasanatun, aqibatus sayyi'ati sayyi'atun. Wannan ya zo cikin bayanin Ibn Taymiyyah, yana littafinsa al-Istiqama, shafi na 11 a farko. Wato Allah yana cewa in kai mummuna, wannan mummunar da kai sai ya sake haifar da mummuna. Wato in kai kyakkyawa, wannan kyakkyawan yana haifar da wata kyakkyawa. To shi yasa zaka ga idan mutum ya ɗauki mugun hali, to tarbiyyarsa daɗa lalacewa take har abada. Idan mutum ya yi mugunta ɗaya, wannan muguntan sai ta haifar da wata mugunta ta biyu. Haka za a yi ta tafiya. Shine Allah ya ce, sun makana aqibatal ladina asa'u su'a an kazzabu bi ayatillah. Wato aƙibar waɗanda suke maye bayan mummuna da mummuna za ta kai ga har sun ta ayoyin Allah, wa kanu biha yastahzi'una, sun kasance masu izgilanci da ita. Ibn al-Qayyim Jawziya ya yi sharhi akan wannan aya a littafinsa Al-Jawabul Kafi a mujallar na farko shafi na 36, yana cewa innal ma'asi tazra'u amsalaha, zunubi yana shuka irinsa, zunubi yana shuka irinsa. Saboda haka yasa idan ka ga mutum yana aikata laifi, to kar ka ɗauka wannan shine farko. Duk sa'ilin da ka aikata laifi, wannan laifi zai sa ka aikata wani, wancan na biyun zai sa ka aikata wani, na gaban ya sa ka aikata wani. Shine sai ka ji mutum ya ce ya kasa tuba, ya kasa tuba. Ba mutumin da ba zai iya tuba ba, tarkon shaidan ne. To kar ka yadda ka ba da dama ga zunubi. Shi zunubi da ka yi shi ka bar shi, amma idan ka ce bari in bari sai gobe, to zunubin zai yi ƙarfin da ya fi ƙarfin zuciyarka a goben fiye da ƙarfin da zuciyarka take da shi za ta iya tuba a jiya. Saboda duk sa'ilin da baka tuba ba, wannan zunubin daɗa haifar da wani zunubi yake. Ibn al-Qayyim ya ce wa tulidu ba'daha ba'dan hatta ya izza 'ala al-abdi mufaraqatuha wal khuruj minha. Shine zaka ga mutum ya kasa barin laifin. Ai ba laifi ɗaya ba ne, laifuka ne suke ta karuwa, suna daɗe kashe zuciyarka, suna daɗa ba ma shaiɗan dama a kanka, suna sa ranka ya ƙara yin tsatsa. Saboda haka yasa imaninka sai ya ƙara raguwa, ƙarfin halin a tuba ya ƙara guje ma.
Don haka yasa hasara ce ga mutum ya ci gaba da yin zunubi yana cewa gaba zai tuba, ba zai iya ba. Domin in baka iya tuba a yau ba, to sauƙin tuba gare ka a yau ya fi sauƙin tuba a gare ka a gobe. Saboda gobe zunubin naka adadinsa ba irin na yau ba ne. Allah shi kare mu. Akwai waɗanda suka rubuta tambayoyi, za mu karanta wasu da insha Allah. Wannan ya ce wani bawan Allah ne surikinsa ya rasu, ya bar mata biyu, ya bar mata biyu. Saboda haka yana tambayar ko zai iya auren ɗaya daga ciki. Zai iya auren matar surikinsa in dai ba uwar matar shi bace. Idan aka ce matan suriki, wato kana auren ‘yar mutum, kana auren ‘yar mutum, shi mutumin nan yana da mata ba uwar matarka kaɗai ba, akwai wasu. Ana nan sai surikin naka ya mutu, kaga kenan akwai uwar matarka a gidan, akwai kuma kishiyoyinta. To don kai kana auren ‘yarsa, wannan bai hana ka auro kishiyar uwarta ba. Kana iya auro kishiyar uwarta kuma ka haɗa su su zauna gida guda, wannan Allah bai haramta shi ba. Wannan za ka gan shi a Kitabul Ummi, mujallar na 7, shafin 155. Yana Kitabul Muhalla, mujallar na 9, shafi na 53. Yana Al-Mughni, mujallar na 7, shafi na 98. Duk waɗannan littafai idan ka duba za ka gani. Ina hukuncin azumin mutumin da yake aiki a ofis, kuma a ofis ɗin da akwai mata, wato suna zama wuri guda? To shi dai abin da malaman suna suke cewa, duk mutumin da fasikanci bai bar fasikanci a Ramadan ba, Allah bai buƙatar azuminsa. Wato haɗarin shine ba a ma ce karama ba, sannan kuma ko kayi ba lada. Wannan ba uzuri ba ne ka ce za ka zauna da mata a wuri guda a matsayin azuminka kuma yana nan. Wannan ya zo cikin Fathul Bari, akwai Kitabu Siyam, Kitabu Siyam, Fathul Bari, mujallal na 4, shafin 116. Ibn Hajar ya kawo misalai da shi, kuma akwai Anailul Autar, yana mujallar na 4, shafin 255. Fasikanci yana hana a karɓi azumin mutum, kuma ko ya rama babu lada. Tambaya ta uku, ko ya halatta ga mace da ke sallah a masallaci ko a gida ta bayyana karatunta? Wannan kuskure ne wanda mata suke yi, kuskure. Mace wai zaka ga tana sallah ta yi shiru, ba a jin muryanta. Babu shakka kuskure ne, ko da yake kuskuren ba daga wajen mutane ba ne, malamai ne, ta wajen fahimtar wasu malamai ne da aka samu waɗanda ke ganin muryar mace al'aura ce. Saboda haka yasa aka ce kar ma ta bayyana karatunta a sallah, kuma babu hujja akan haka, in ma ta Alƙur'ani ko ta hadisin manzon Allah. Wato babu bambanci a tsakanin sallar mace da namiji, babu bambanci. Bambancin kawai za ta sa hijabi, shi ba zai sa ba ko? Ma maganar wajen karatun sallah ba bambanci. Yanda zai bayyana karatu haka za ta bayyana karatu, yanda zai yi ƙablu haka za ta yi ƙablu, yanda zai buɗe ƙafafunsa haka za ta buɗe ƙafafu. Duk wani hadisi da ya bambanta maka sallar mace da namiji, wannan hadisin bai inganta daga manzon Allah ba, ba gaskiya ba ne. In ka dubi Sifatu Salatin Nabi, shafin 161, da kuma a Sharhul Mumti na Al-Usaimin, mujallar na farko, shafi na 614. Don haka duk sallar da maza suke bayyana karatu, ya kamata mace ta bayyana karatu. Duk sallar da maza suke sirranta karatu, ya kamata mace ta sirranta karatu. Sai na huɗu ya ce, ina hukuncin masu rantsuwa da Alƙur'ani da kuma Annabi Muhammad? Rantsuwa da Alƙur'ani ba laifi ba ne, saboda Alƙur'ani maganar Allah ne, maganar Allah ku siffar Allah ce, rantsuwa da siffar Allah kuma halal ne. Amma duk da haka malamai na kwaɗaitarwa ka rantse da Allah kai tsaye ya fi ka rantse da Alƙur'ani. Ka rantse da Allah kai tsaye ya fi ka rantse da Alƙur'ani, duk da cewar Alƙur'anin maganar Allah ce. Wanda ya zo cikin Majmu'u Fatawa, mujalla na 12, shafi na 505. Haka nan kuma ɗaukan Alƙur'ani littafin a ɗauke shi a riƙe a rantse, asali sunna bata san da haka ba, amma malamai na sassautawa saboda riƙe Alƙur'anin Allah ya girmama shi, ko da dai ainihin al-mushaf daban, Alƙur'ani daban.
Kuma a zamanin manzon Allah ba a ba wa mutum alkur'ani a ce a riƙe ka rantse, amma dai har yanzu dai ya rantse da maganar Allah ne, saboda haka babu laifi. Amma idan mutum ya rantse da Annabi Muhammad, babu shakka ya rantse ne da halittar Allah, saboda Allah shi ya halicci Annabi Muhammad. Wannan shirka ce ga Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya kare mu. Ya zo cikin Almughni, mujallar 9, shafi na 405. To sai kuma wannan da yake tambaya game da wata aya da ta zo a Suratu Yunusa, Suratu Yunusa ne ko? Rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu. Yana cewa Annabi Musa da Ƙaruna da kuma addu'ar da shi Annabi Musa alaihi salam ya ma wanda ke cewa, to ban gane dai meye dalilin tambayarsa ba, amma ina ɗaukan abin da yake yana alaƙanta ƙissar Ƙaruna ga Annabi Musa da kuma ƙissar Fir'auna ga Annabi Musa akwai bambanci. Fir'auna kafiri ne, ba ƙabilarsa ɗaya da Annabi Musa ba, amma mai dukiya ne. Annabi Musa ya yi faɗa da shi, kuma har ta kai ga Annabi Musa ya roƙi Allah, ya ce rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan. A ƙarshe Allah tabaraka Annabi Musa yake cewa rabbana tumis ala amwalihim, ya Allah ina roƙonka ka shafe dukiyarsu, sannan ka tsananta hukunci akan zukatansu, fala yu'minu hatta yarawul azab alim, kada su yi imani sai ranar da suke ganin azaba. Wannan addu'a ce da Annabi Musa yayi ma Fir'auna da dukiyar Fir'auna. Amma misali da aka ce rabbana tumis ala amwalihim, Annabi Musa ya ce ya Allah ka shafe dukiyar Fir'auna. Shin Allah ya shafe dukiyar Fir'auna? La, Allah bai shafe dukiyar Fir'auna ba. Shin Allah bai karɓi addu'ar Annabi Musa ba? Allah ya karɓi addu'ar Annabi Musa, amma ba ta inda kai kake tsammani ba. Annabi Musa yana addu'a ne kada dukiyar Fir'auna ta amfane shi a duniya, sannan kada ya samu amfana da zuciyarsa, shi yasa ya ce hatta ya rawul azab alim. Kuma Allah ya karɓi wannan addu'a, saboda haka Fir'auna ya mutu amma dukiyarsa tana nan. Ya aka ce dukiyar tana nan? Allah bai shafe ta ba, saboda Allah subhanahu wataala a Suratul Shu'ara aya ta 52 ya ce fa akhrajnahum min jannatin wa uyun, sai ya ce mene? Wa zuru'in wa maqamin karim. Mun fitar da su daga ainihin daula, daular nan da Allah madaukake ya ba su. Kaga Allah bai ce ya halaka Fir'auna da shi ba. Mun fitar da shi min jannatin wa uyun, daga fadamun da yake da su da sauransu. Sai aka ce wa kunuzin, da taskoki na dukiya da ya tara mun fitar da shi. Allah ya ce sai muka sa Fir'auna ya fita ya bar taskan, haka ne ko? Wa kunuzin wa maqamin karim, ga babban muƙami. Sai ce kazalika, me a gaba? Wa aurasnaha bani Isra'il. Kaga Allah bai halaka su ba kenan. Da dukiyar Fir'auna da gidajen Fir'auna ba a halaka ba, sai Allah ya ɗauka sai ya ba wa banu Isra'il. Amma da aka zo magana akan Ƙaruna fa, Ƙaruna ɗan uwan Annabi Musa ne, dan shi ma banu Isra'ila ne, amma dukiyarsa ce ta raba shi da imani. To don haka sai Allah ya la'ance shi da dukiyar gaba ɗaya. Saboda haka sai Allah ya nutsar da Ƙaruna da kuma dukiyarsa. So kaga Allah ya hallaka Ƙaruna da dukiyarsa, amma ya hallaka Fir'auna ya bar dukiyarsa. Wannan shine abin da Alƙur'ani ya karantar da mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.